Fitowar shugaban ɗariƙar Ƙadiriya kenan a daidai wannan lokaci, wanda ga shi 'yan gaban shi suna buɗe guri kamar yadda muke gani. Wannan duk tawagar nan su ne wanda suke fitowa a gaban shugaban ɗariƙar Ƙadiriya a daidai wannan lokaci, wanda yana gab ko in ce yana waɗannan dakaru kenan waɗanda ke tare hanya kan wani ya ratso ta gurin. Gashi nan sun tare hanyar ta yadda wani ba wanda zai iya ratsawa. Inda daidai wannan lokacin ga jami'an tsaro nan wanda suke tsayawa a gaban shi Halifa tare da rundunarsa. A daidai lokacin nan yanzu a haka mai girma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya yana tafiya cikin nuna wani yanayi da za ka iya cewa akwai nutsuwa a tare da shi. Ana tafiya kuma ana gabatar da zikiri. Wannan yanayi ne da za mu iya cewa cikin tsari, duba da yadda su kansu 'yan gaban nasa yadda suke tafiya, abu ne da za mu iya cewa ya tsaru sosai kuma ya samu kyakkyawan shiri, duba da yadda carbi, ina nufin abin lissafi, suka zagaye kafatanin jikinsu da shi. Babu abin da za mu ce da wannan abu. Inda a yanzu a haka ina iya hango motar da mai girma Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara yake, ko kuma na ce mumbari, yana sanye da ado, ado na ban mamaki. Ado ne wanda za mu iya ganin kala, ita ba a kalar toka ba, ina nufin ashkala a turance. Sannan kuma akwai ɗan zaiba-zaiba a jiki, wanda muke ganin sa a zaune akan kujera ta ƙasaita. Wannan yanayi yanayi ne da za mu iya cewa Sheikh Karibullah ana tafiya cikin tsari, inda a daidai wannan lokacin mai girma Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara ya baro gida domin fara tattaki na ziyartar inda aka saba. Gashi shi mai girma Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara yana dab da kusanto inda muke a zaune domin jiran ganin ya fito kenan, inda a daidai wannan lokacin Sheikh Karibullah ga cikin walwala yana sanye da riga mai ɗinkin zaiba. Haka zalika Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara akwai carbi a hannunsa ga takobi. Haka zalika yana zaune cikin nutsuwa da yanayi mai kyau. A cikin shauƙi na ambato da kuma yin zikiri domin samun rabauta. Cikin shigan 'yan aljanna, ma'ana kore da fari. Wannan kala-kala ce mai matuƙar mahimmanci a cikin addinin Islama. Su ma ga sunan suna dab da wucewa a daidai wannan lokaci, inda ake ci gaba da gabatar da wannan maukibi na 'yan ɗariƙar Ƙadiriya a daidai wannan lokaci, inda jami'an tsaro da mutane masu kallo da yawa suke. Wannan ta yadda ake gabatar da abubuwan ne. Nan ma wata ƙungiyar ce ta mabiya ɗariƙar Ƙadiriya kenan. Ga su nan kamar yadda nake gani, su ma suna tafiya, su ma suna tahowa, ma'ana sun dawo da kai ziyarar da Ƙadirawa suka saba yi. Ga suna tafiya suna yin zikiri. Ga su nan suna sanye da kaya, su ma sanye da kaya iri ɗaya a daidai Lokaci inda nake gani suna buga mandiri, su ma suna nuna murna da zagayowar wannan rana, amma alamu ya nuna kamar kowa da alamar gajiya a tare da shi, duba da farar safiya hakan take faruwa. Wannan ma wata ƙungiyar ce, ga su nan sanye da kaya kalar makuba kenan, kuma ga muƙaddami nan da ake kira sanye da kaya da alkyabba ta gabatarwa. Wannan shi ma yana daga cikin masoya wannan rana ta Ƙadiriya. Gaskiya ne, masoyin ma'aiki kenan. Allah ya ƙara lafiya. Da kofi ɗin hula makuba kenan. Su ma sanye da kayayyaki cikin kyau, suna kaɗa mandiri, suna zikiri kuma. Wannan ita ce halara ta Yakasai. Gaskiya ne, bayan shekara. Kamar yadda ido na yake gani, yadda masu doki da raƙumi a duk dai ci gaba da wannan hawa na Ƙadiriya. Wannan wata fitarawa ce wacce za mu ga dattijo ne a cikin mota wanda shi ne jagoran wannan tawaga. Su ma suna ci gaba da gabatar da zagayen wannan maukibi a daidai wannan rana ta Asabar. Gashi nan yana daga cikin mota. Tawagar masu atamfa ce wacce ita ma tana daga cikin wannan 'yan tawagar ta wannan dattijo wanda ke jagorantar halarar a daidai wannan lokaci. Su ne suke wucewa kuma suna cikin murna da shauƙi na wannan rana.